إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kaddara komi, mai ikon kowa da komai, sarkin sarakuna, Ubangiji subhanahu wataala, da ya nuna mana wannan yammaci na Litinin, wanda yake 17 ga wata na Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga wata na 8, 2025 meladiya, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine darasinmu na 151 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, wanda Allah muke roƙo ya muna gam dakatar da faɗin abin da ke shine daidai da aiki da abin da muke faɗi, ya kuma kare mu daga abin da aka yi hani a cikin waɗannan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani a kansa. Idan yawa ba su manta ba, muna karatu cikin babun raja'i, babi da ke magana kan sa rai, sa rai daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya sa ransa, kenan kwaɗayi ko ka ce sa rai shine arraja. Mun tsaya ƙarƙashin hadisi na 11, za mu tashi. Mun tsaya hadisi na 10 a cikin wannan babi, wanda kahin dai mu ci gaba da karatu akwai kusan tambayoyi guda biyu da aka turo tun kusan sati da ya gabata, wanda za mu yi ƙoƙarin ba da amsoshinsu kahin mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi a cikin wannan babi. Mai tambaya na farko yana bayan sallama da fatan alkhairi yake tambaya dangane da shin ya halatta mutum ya fiddo lotis kamar da ya rubuta, kenan abun shahe zuwa ko wani hankiti ko wani kyalle ya fidda majina a cikin masallaci, a cikin sallah, afwan, kenan a cikin sallah, mutum yana cikin sallah, wannan babu laifi a kai. Idan mutum yana sallah majina ta zubo mishi, ya halatta shi hiddo wani abu ya shahe wannan majinar, saboda ita majina kazanta ce. Haka ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai idan wani abu ya kama su na tuhi, ma'ana wanda majina ko wani miyau suka hito ma mutum cikin sallah, ya halatta ya kamo sashen tufafin shi sai ya zuba miyan a ciki, sai shi ashi ko shi bar kayan a haka nan. Kenan idan mutum na da abin da zai sa ya hidda majina cikin sallah, tunda larura ce, zai iya ɗauko notice in ya hidda majina da take cikin hancin shi, wannan babu laifi akai, babu laifi akan shi.
Mai tambaya na biyu yana cewa, yake cewa bayan fatan alkhairi da sallama, shi ma Allah madaukakin sarki ya samu dace da mu da ku gaba ɗaya. Yake cewa ya faɗi wata magana, ya faɗi wani abu ga ɗan uwansa abin da ba haka nan ne ba, ya faɗa ma mutane. To wannan shine ake kira al-buhtan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙirƙirar ƙarya, wanda ya yi giba. Giba ta shiga ciki, sannan kuma ƙarya ta shiga ciki. An haɗa abubuwa guda biyu. Na farko ka yi gibarsa, sannan na biyu ka yi masa ƙarya. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambayi sahabbansa, atadaruna mal giba, kun san menene giba? Annabi yake cewa, sahabbai suke cewa Allahu wa rasuluhu alam. Sai Annabi yake cewa zikru akhaka bima yakrah, faɗin abin da dan uwanka bai so a faɗi. Sai suke cewa ya Rasulullah, in kana fi akhi ma aqul, abin da na faɗi ga dan uwata in haka nan ne, tabbat haka ne. Sai Annabi ya ce wannan shine giba. In ya kasance kuma abin da ka faɗi ba haka nan ne ba, sai Annabi ya ce ka mishi abin da ake kira al-buhtan, ka kirkira masa ƙarya. Wanda abin da za ka yi shine ka neme shi gafara. Kuma inda ka faɗi wannan maganar sai ka tai ka warware wannan abin da ka faɗa. In su ka sane ka yi, in kasafi ne ka yi masa, sai ka zo ka warware wannan abin da ka faɗi, ashe abin nan da na faɗi kan wani ba haka nan ne ba. Wannan shine abin da zai hidda ka. Kuma wannan abin da yake faruwa yanzu galibi cikin al'umma kenan. Saboda wannan al'umma Allah ya jarabce mu da al'ummar da ta tattara ko ta ƙumshi wasu manya-manyan laifuffuka guda biyu. Allah ya jarabce mu al'ummanmu da waɗannan manya-manyan laifuffuka. Abu na farko da Allah ya jarabci wannan al'umma, ko Allah ya jarabce mu da al'ummanmu wannan yanayi da muke ciki ko wannan lokaci da muke ciki, shine hasada. Hasada. Dukkanin wata ƙiyayya da zaka gani, dukkanin wani mafi girman laifi da ake aikata wa juna, idan ka bincika sanadin shi, hasada ce. Kuma sai ta zamanto gama gari, tun ma ba cikin malamai ba. Babu kamar malamai a cikin wannan lokaci da ɗaliban ilimi. Allah ya jarabce mu da al'umma wadda tana ƙumshe da hasada illa man rahimallah, sai wanda Allah ya maɗaukin sarki ya rahama. Hasada ta yi ma al'umma yawa, ta yi yawa cikin al'ummanmu. Allah zai ba ɗan uwanka ni'ima, marmakon ka yi godiya, ka yi ma Allah Maɗaukakin sarki fatan kai ma Allah ya baka. To yanzu ƙiyayya sai ta shiga. Za ka yi ma ɗan uwanka sharri, za ka yi ma ɗan uwanka ƙarya, za ka rinka bibitan lamurransa, ina ya yi kuskure, za ka iya bibita ka ƙirƙiro ƙarya ka faɗa mishi kurum saboda hasada shi da kake yi, ko Allah ya bashi wata ɗaukaka, ko Allah ya bashi wata fahimta, ko Allah ya bashi wani ilimi. Kai kuma ba za ka iya dogaro ga Allah maɗaukin sarki ka yarda da ƙaddarar Ubangiji da Allah ya ƙaddara ba. Duk hasadar mai hasada, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga shi sama, wallahi mutum bai isa ya sabkar da shi ba. Kuma ba ruwan Allah da hasadar da kake ma mutum, ba ruwan Allah, Allah bai ma san kana yi ba. Ita ke kawo yanzu malami abokin da'awa zai iya ma ɗan uwansa ƙarya, zai iya ma ɗan uwansa ƙazafi, zai iya ma ɗan uwansa sharri, saboda wata ɗaukaka da Allah ya bashi, saboda wata fahimta, wani ilimi ko wata dukiya ko wani abu dai wanda yake falala da Allah maɗaukin sarki hihi ta ɗan uwansa a kansa. Yanzu mi zai yi? Ƙoƙari zai yi ya yi masa sharri ko ya ɓata shi a idanun mutane.
Duk wanda Allah ya ɗaga shi, wallahi wani bai isa ya saukar da shi ba. Duk wanda Allah ya ce sai yayi, wallahi kai baka isa ka ce ba zai yi ba, saboda Allah bai ma san da kai ba. Bale abinda Allah ya kaddara zai faruwa, wai saboda hasadarka ko ka bata ma mutum suna, wai kana ganin kamar in ka ce kaza ko ka ce wane yayi kaza ko wane kaza yake yi, wai hasken shi ya rage ga al'umma. In rana ta hito, Hausawa suke cewa tahin hannu bai tare ta. Allah shi ke yi wa da so. To Allah ya jarabci al'umman mu cikin wannan lokaci. Duk wani babban laifi da kake ganin ana aikatawa a cikin wannan lokaci da muke ciki, in ka bincika, hasada ke kawo shi. Yawaita kisan kai da ake yi, in ka bincika, hasada ce. Yawan sihirce-sihirce da ake yi, in ka bincika, hasada ce. Yawan ƙulla ma juna sharri da ake yi, in ka bincika, hasada ce. Kuma babban mishkilar ta zamanto ruwan dare gama gari. Ba malamai masu nasiha ba, ba 'yan kasuwa ba, ba masu kuɗi ba, ba talakawa ba. Wannan wallahi annoba ta game al'umma, kuma Allah ya jarabci wannan al'umma da muke cikinta da wannan cuta. Abu na biyu da Allah ya jarabce mu da wannan al'umma shine ganin laihin ɗan uwanka kai baka ganin naka. Kuna fahimta ko? Ganin laihin ɗan uwanka kai baka hango naka. Hausawa suke cewa wai laihi tudu ne, sai ka haye naka ka rinka hango na mutane. Wallahi ina rantsuwa da Allah, duk wanda ya zamanto sifar shi gano laihin mutane, wallahi na cikin hasara. Saboda shi bai ma hango nashi laihin ba, balle ya tuba ya koma ga Allah. Kullun laihin mutane yake hangowa. Kuma sifa ce wallahi ba ta mutanen ƙwarai ba. Mutanen ƙwarai kullun laihukansu suke dubawa, ina nake da laihi dan in gyara. To sifa ta mutane da suke mutanen lalatattu, su kullun laihin mutane suke hangowa. Wane yayi kaza, wane yayi kaza, shin kai baka yin kazan ne? Da kuma ɗauko laihuhukan mutane ana faɗi. Shi yasa suke cewa da ka ga mutum ya zo yana faɗa maka aibin mutane, wallahi ka kuka da kanka, ka kuka da kanka. Larabawa ke cewa wa'lam anna man namma ilayka namma alaik. Ka san da cewa duk wani wanda zai zo shi kawo maka maganar wani, aibin wani, to ɗayan biyu ne: ko yayi naka kahin ya zo ya faɗa ma na wani a wajen wani, ko in ya hita daga wurinka zai ɗaukar aibin ka ya kai ma wani. Wannan ka riƙe wannan ka'ida. Kaka ga mutum na kawo maka maganganu na ɓatanci ga wani, ka yi tsammanin wai alkhairi ne ko yana son ka da alkhairi. Wallahi ba haka ba ne. Duk mutumin da zai kawo maka aibin wani, to ka tabbatar da cewa ko kahin ya zo wurinka ya ɗauki aibinka ya faɗa ma wani, ko bayan ya hita daga wurinka zai ɗaukar aibin naka ya kai ma wani. Kaka yi dariya don ya faɗa ma aibin wani. Kuma babu shaidani suke cewa wa man jalasa namama fa inna ma jalasa shaytana. Wannan ka'ida ce. Ɗaya daga cikin magabata ya zo ya iske wani ran shi a ɓaci, yana cikin baƙin ciki, alamar ɓacin rai tare da shi. Sai yake tambaye shi, faqala lahu ma aghdabak? Sai yake tambaye shi, menene ya ɓata maka da rai? Na ga ranka ɓace, me ya ɓata maka da rai? Sai yake ce mishi, ai labari ne aka ka mini naka, kuma wanda ya ka mini wannan labari ya kasance siqa. Ya ka ce siqa, mutum wanda yake ba a kwankwanto kan abin da ya faɗi, ma'ana mutum ne mai gaskiya, tabbatattar gaskiya. Faqala lahu, sai ke ce mishi, law kana thiqatan ma nam. Da.
Da ya kasance mutum ne mai gaskiya, da ba zai ka annabimanci ba. Alamar cewa ba mai gaskiya ne ba. Duk mutumin da zaka jin yana aibata mutane saboda hasada, to wallahi ko da ana ganin shi cike da ilimi, yahi kowa ilimi na addini, wallahi ba mai gaskiya ne ba. Duk mai gaskiya bai kawo annabimanci, bai bata wani kan wani. Wannan ma'auni ne za ku riƙe. Kaka yi tsammanin cewa duk labarin da aka kama in ya zamanto sai ga gaskanta shi, to wallahi ba za ka yi taɓa samun raha, jin daɗi da walwala cikin zuciyarka ba. Kullum cikin ɓacin rai za ka kasance. Duk wanda ya zamanto zai kama maka labari ka gaskanta. Wani bi in ina tunani yanayin da al'umman mu take ciki, wallahi rayuwata takan ɓaci, nakan jin tashin hankali. Wallahi wannan addini da muke yi, ka karantar da addini don mutane su gane, don ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka, don ka yi ƙoƙari ka samu falalar Ubangiji. Wallahi za ka samu wani zai iya maka ƙeta, ko shi ma sharri, ko shi ma hasada, ko shi ƙulla maka munahuci akan wasu ba don komi ba a cikin hanyar addinin mawai. Kuma kakka yi tsammanin cewa wai malami ya ma malami hasada, kakka yi tsammanin cewa aboki ya ma aboki hasada, kakka yi tsammanin cewa ɗan uwa ya ma ɗan uwansa hasada. In kana karanta Alkur'ani duk zaka ganin sa, duka sai da Allah ya ba mu labarin waɗannan abubuwa. Ɗan uwa da za ku fito ciki guda, sai da Allah ya ba mu labari hasada hatta kai yayi yunkurin kashe ɗan uwansa, kisan kai. Ana fahimta? Kanka ce wanka ne ko kananka, kananka zai iya yin hasadar ka har shi yunkurin kashe ka, bale abokinka. Ka kai tsammanin cewa ɗan ƙabila ko guda ne, duk Alkur'ani ya ba mu labari. Wani saboda ƙabilanci, wani saboda wata falala kurum da Allah ya ba wani, ya ƙi yarda da ƙaddarar Ubangiji. Allah shi ke ba da falalarsa ga wanda ya so. Mahaukaci sai ga Allah ya bashi falala, wawa wanda bai da ilimi sai ga Allah ya bashi falala, ga cikakken mai wayo amma Allah bai bashi ba. Mu yarda da ƙaddarar Ubangiji da Allah ya ƙaddara a duniya. To irin waɗannan abubuwan da ke faruwa galibi cikin al'umma shi ke kawo irin wannan. Waɗannan laifuffuka wallahi Allah ya jarabci wannan al'umma tamu da su. Hasada da kuma bibitar aibin juna. Ni ba na diba laifina, ba na diba minai na laifi don in gyara, wani nake hango laifin shi. Kuma hango laifin nashi ba wai don in yi mai nasiha ba, a'a, don in faɗa ma mutane. Allahul musta'an. Wannan shine abin da za mu iya badawa na amsoshin tambayoyi a cikin wannan karatu namu. Zamu tashi hadisi na 11 a cikin wannan babi, babur raja'i. Malik ya cewa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibun fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum. Rawahu Muslim. Babin da muke kansa 'yan uwa, babin da ke magana kan sanya rai da rahamar Allah. Ka sama kanka insha Allah kai dan aljanna ne. Shine abin da wannan babi yake faɗa mana. Yake cewa wa anhu qala, wa anhu daga wa kenan? Daga barakallahu fikum, hadisi daga Abu Huraira. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su fara tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi. Annabi yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa. Wannan ƙarfafa zance ne dan mai sauraro shi bado hankalinsa ya tabbatar da lalle abin da annabi zai faɗi abu ne mai muhimmanci sosai. Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, law lam tuznibu, da a ce ba kwa yin zunubi, ba kwa yin laifi, ba dan laifi da kuke yi ba, la dhahaba Allahu bikum, da Allah ya tahiyar da ku. Wala jaa biqaumin, da sai Allah ya zo da wasu jama'a, wasu mutane, yuznibuna, masu yin zunubi, amma fayastaghfiruna Allah, in sun yi zunubin nan sai su nemi gafarar Ubangiji.
Fayaghfiru lahum, sai Allah ya gafarta musu. Hadisin da al-Imam Muslim fitar, in ka duba sai Muslim zaka ga wannan hadisi, hadisi ne mai lamba 2800 da 748. Wannan hadisi na nuna mana cewa muhimmancin ka yi zunubi ka tuba. Abinda wannan hadisi ke nuna mana kenan, muhimmancin in ka yi zunubi ka gaggauta tuba. Kuma yana nuna mana cewa ba wai idan mutum ya yi laifi ba a kore mishi nagarta, ba a cewa ba mutunan ƙwarai ne ba. Kuna fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya kore cewa hina rantsuwa da Ubangiji, ba dan Allah da kansa yana ganin cewa ba dan laifi da al'umma suke yi ba, zunubi, da Allah ya tahiyar da al'umma. Kina a zamna ma cikin duniya ba a zunubi, me za mu ce? Sai mu ce bai dace ba. In muka ce bai dace ba, ai mun ƙarfafa juna a ta zunubi kenan ko? Me za mu ce kenan? Eh, in muka istinbati cikin wannan hadisi, yana nuna mana cewa mai ta zunubi ne? Ba yana nufin haka ba. Saboda akwai ai hadisi na baya, babin da muka wuce cikin babul khawf, ya nuna mana hadarin zunubi. An gane ko? Hadarin da ke cikin zunubi, mutum ya saba ma Ubangiji. To amma Allah na jin daɗi ga bawa in yayi zunubi ya tuba. Shi yasa da mun koma kamar mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum. Da mun koma kamar mala'iku, a ce mu koma kamar mala'iku. Mala'iku su ba sa saba ma Allah, haka Allah ya halicce su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna, abin da Allah ya umarce su suke aikatawa, ba sa taba saba ma Ubangiji. To da za mu koma kamar mala'iku, da Allah shi ba zai so haka ba. An gane? Da Allah shi ba zai so mu koma kamar mala'iku ba, dukkaninmu mu koma ba malaihi, mu kasance kamar mala'iku. A'a, da Allah ya kashe mu, da Allah ya zubda mu, da Allah ya tahiyar da mu, sai Allah shi kawo wasu mutane waɗanda da zaran sun yi laihi, su masu laihi ne, da sun yi laihi amma gaugawa suke yi, sai su tuba su koma ga Allah, taubatan nasuha kuma. To wannan hadisi yana nuna mana gaugawar tuba da kuma kan mu hidda tsammani da rahmar Ubangiji. Dan kayi laihi ka hidda tsammani, almuhimmu dai ka tuba kahin ka koma ga Ubangiji. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa, law lam tudnibu, ba dan kuna zunubi ba, ko da a ce ba kwa yin zunubi. Sai yake cewa la dhahaba Allahu bikum, da Allah ya tahiyar da ku. Wala ja'a biqaumin, sai Allah ya zo da wasu mutane, yudhnibuna, su masu laihi, laihi suke yi, amma in sun yi laihi fastaghfiruna Allah ta'ala, sai su tuba ga Allah, fa yaghfir lahum, sai Allah ya gafarta musu. Rawahu Muslim. Wa an Abi Ayyuba, hadisi daga Abu Ayyub Khalid ibn Zaid, shine Khalid dan Zaid, yarda Allah ta tabbata gare shi. Abu Ayyub al-Ansari kenan, shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi ya hijira ya koma Madina, shine ya sabke Annabi a garin Madina. Khalid kenan, shine mai masabkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yake cewa da kaina na ji Annabi yana cewa laula annakum tudhnibuna, ba dai dan a ce ku ba kuna yin zunubi, kuna yin laihi, la khalaqa Allahu khalqan yudhnibun, da Allah ya tahiyar da wata, da Allah la khalaqa Allahu, da Allah ya halicci wasu halittu su kuma masu yin zunubi. Ba dan kuna yin zunubi ba, to da Allah ya halicci wasu mutane, wasu halittu waɗanda su suna yin zunubi, amma fayaghfiruna, sai su nemi gafarar Allah, fayaghfiru lahum, sai Allah ya gafarta musu. Ba dan laihi da muke yi ba, to da Allah ya sake halitta wasu mutane masu yin laihi, amma da sharadi in sun yi laihi sai su tuba. Abinda Allah bai so shine kai laihi ka ci gaba da yin laihinka, ko kana laihi kana ganin ba laihi kake ba.
Kuna fahimta ko? Amma duk lokacin da bawa yayi laihi, ya shi cikin zuciyar shi yayi laihi, to alama yana da imani. Alamar imani ce kayi laihi. Tunda a wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita nadama kan laihi tuba ce. Nadama, kai laihi sai ka kai nadamar laihin da kai, alamar ka tuba. To da zaran kaga kana laihi, kana ɗauka ba laihi kake ba, ko ya zamanto cewa kana laihi kuma kana ɗoriya akan laihin da kake yi, to wannan shine kana cikin hadari mai girma, kana cikin wata gwaba gada ƙarƙashinta akwai wuta. Amma in ya zamanto kayi laifi kuma kana ganin cewa lallai laifi ne kuma kana tuba, wallahi alama cewa akwai imani tare da kai. Shi yasa dan an ga mutum yayi laifi, kamar da nake faɗi, ba kore masa imani ake ba, kuma ba kore shi ake da musulunci ba. Wannan aqida ce wadda aqida ce ta khawarij. Su suke ganin da zaran kayi laifi ko ka saba ma Allah, to ka hita daga da'ira ta imani kuma ka hita daga da'ira ma ta musulunci. Amma aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine mumuni yana laifi. Ka ɗauka annabawan Allah, mu ba da misali da babanmu Annabi Adam alaihi salam, ko ga abin misali nan. Me Allah yake ce mishi a cikin gidan aljanna? Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna. Allah sai da ya kira Annabi Adam, ya kira Annabi Adam da matarsa, yake cewa kada ku kusanci wannan itaciya, kada ku kusance ta. Kaga Allah bai sai kakkuce ba, a'a, kusancin ta, kamar da ya ce wala taqrabu, kamar da ya ce kakku kusanci zina, saboda hadarin abun a hana ka kusanta ta balle ma ka yi. To Allah ce mai kakkace wannan itanya, in ka ci wannan itanya zaka kasance daga cikin azzalumai. Kun san matsayin Annabi Adam, annabin Allah ne, kuma Allah ya bashi ilimi. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya bashi ilimi, malami ne kuma annabin Allah. Amma Allah ce kai ya ci wannan itanya, bai ci ba, ya ci ta. Fa akala minha, ya ci wannan itanya. Fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Ai ya ci wannan itaciya da Allah ya ce kai ya ci. Ba ya saba ma Allah ba, ya haita daga matsayin shi na annabi, ya haita daga matsayin shi na mutunan kirki. To dan mutun yayi laifi, ba ci ake ba mutunan kirki ba ne, nasiha ake mishi. In ka yi laihi, wani ka yi laihi wuri guda, ka gyara, Allah ya sa ka gyara. To kaga mu yanzu al'umma mu abin da ba mu da fatan muke yi, mutum yayi laihi, bai yi ba za a yi kaza, za a yi mashi kazahi yayi, to ina ma a ce yayi. Kaga abin ɗiɗi ko abin yama ɗiɗi ake cewa cikin al'umma ya samu, wane yayi laihi, wane yayi laihi, ga annabin Allah ma yayi abin da Allah ya hana shi. To kaga Allah madaukin sarki a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa wai abun farin ciki ne ma. Ai hadisin da muka karanta baya, Annabi sai da ya ba mu wani misali. Ka san wani bi in ba misali ake badawa ba, wani dagigi ne bai ganewa. To shi yasa sai kaga Allah na ta ba da misali hatta cikin Alkur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sai ga ya ba da misali. Annabi ya ba da misalin irin farin cikin da Allah ke yi yayin da bawa ya saba ma Ubangiji ya tuba. Sai Allah Annabi ya ba misalin mutumin da yake tahiya cikin sahara, yana bisa raƙumi, abincin shi da abin shan sa yana saman wannan raƙumi. An kai tsakiyar sahara, ba gaba ba baya, gari ko ina babu gari. Ya dan kwanta shi huta kurum, yana halkawa sai ga ai raƙumin da yake tare da shi ya tsere, ya tayi shi. Wanda ya san sahara ya san menene sahara. Kuna gani shekaran jiya nake ganin wani dan uwa da ya turo min wani bidiyo na wasu bayan Allah da aka iske su cikin sahara, kusan mutum biyar ne ko nawa sun mutu, ga sunan kwakwance har ƙasa ta fara ruhe su, ga mota sunan kusan su. Me ya kashe su? Kishirwa da yunwa. Sun bace ma hanya, ba su san inda za su yi ba. Ga mota, mutum ya kwanta yana jiran mutuwa ko mai mutu, ga sunan kwakwance, ba halbi ba komi, kurum yunwa ce da kishirwa ta kashe su. Wanda ya san sahara ya san menene sahara. To sai Annabi ya ba da misali da wannan mutumin da ya je wannan wurin, yana kwance gashiya ta kama shi, ga abun hawan shi Ya tafi kuma dukkanin abin da yake da guzuri da shi yana kan wannan abun hawa. Kina kwalkowa kurum ya ga abun hawan shi babu shi. Yayi yawo nan, yayi yawo nan, babu inda zai ganin gari ko alama, ga yunwa ga kishirwa. Annabi ya ce har ya kwanta, abin da yake jira kawai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Akwai lokacin da zaka zamanto wallahi ka tabbatar da mutuwa zaka yi. Ina da tabbacin waɗannan mutane da na gani sun tabbatar da mutuwa za su yi, shi yasa suka zo su kwanta kuma suka mutu. Ya kwanta shi ma yana jiran mutuwar. Kurum sai ya buɗe idanu ya farko, sai ya ga raƙumin shi na ya dawo yana gaban shi. To wai dan ma a ce mawarki na cike, sai da ya kamara wannan ragamar raƙumin, ya tabbatar da lalle raƙumin ne. Sai ya ce, ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda murna sai yayi kuskure. Marmako ya ce, ya Ubangiji, kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Wai saboda farin ciki da yake yi. To annabi ce wallahi Allah ya yi farin ciki ga bawan da ya lahi ya tuba sama da wannan mutumin da ya samu raƙuminsa. Wataƙila ba ma gano hanyar farin cikin saboda ba mu tsinci kanmu cikin wannan yanayin ba. Ba ka gano masifar abun saboda ba ka cikin wannan yanayin. Amma wanda ya shiga cikin wannan yanayin, wallahi na ganin tashin hankali. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law la annakum tuznibuna, ba dan a ce ku kuna yin zunubi ba, la khalaqa Allahu khalqan yuznibuna, da Allah ya halicci halittun da ke yin zunubi, ku a ta yadda ku. To kaga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa amma in sun yi zunubi fa yastaghfiruna fa yaghfiru lahum, sai su nemi gafarar Allah, sai Allah ya gafarta musu. Wannan ba ana ba da damar mutum ya ta laifi ba fa, kamar yadda muka faɗi. An san da kowa yana yin laifi, abinda ba a so al-istimrar, kai ta laihi ka koma, kai ta laihi ka koma, kai ta laihi ka koma, kuma ka ki tuba. Amma ba wannan hadisi na ba mu damar mu yi ta laifi ba. Kuma wannan hadisi ba yana nuna cewa kan a karanta shi ba, dole sai a karanta shi, ko ba kan mutum ya ga kamar waɗannan hadisai ai ana karanta su yanzu mutane za su yi ta ganin annabi ya faɗi hakan. Kuma akwai hadisan da suke da abin nan wa'id, tsoratarwa su ma, haɗarin zunubi da girmansa, da yadda Allah zai kamba mutum wuta ga mai yin zunubi. To ba yana buɗe muna kofofin mu ta zunubi ba mu ta laifi ne, a'a yana nuna mana cewa bayan Allah za su iya laifi, kuma ba dan ma zunubi da muke yi ba da Allah ya tahiyar da mu kuma ya kawo masu yin zunubi. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba dubu mai lamba 31 a cikin Sahih Muslim. Wan Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Qala yake cewa kunna qu'udan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Abu Bakarin wa Umaru radiyallahu anhuma fi nafarin. Abu Hurairah yake cewa mun kasance qu'udan, mun kasance muna zaune ma'a Rasulillahi, tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa ma'ana tare da mu akwai Abubakar da Umar, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su. Yake cewa fi nafarin, a cikin wata tafiya, fi nafarin kenan a cikin wata tawaga, muna cikin wasu mutane. Kenan annafar shine suke cewa mutanen da suke daga 3 zuwa 10, 3 zuwa 10 ko 3 zuwa 9, shi ake kira annafar. An gane? Daga 3 mutum 5, 6, 7, 8 har zuwa 9 ana kiran su annafar. To ya kasance muna cikin wata jama'a, tare da ni akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Umar da Abubakar da sauran mutane wanda bai kawo su ba. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga Annabi ya tashi min baini azhurina, Annabi sai ya tashi daga cikin mu, Annabi ya tashi daga gaba gare mu, kamar muna zaune ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kurum sai mu ga Annabi ya tashi, shine min baini azhurina, a tsakankanin mu sai Annabi ya tashi. Fa abta alaina, sai Annabi ya jinkirta, Annabi ya jima bai dawo ba daga wurin mu, bai ya jima bai zo ba. Ina Annabi ya tashi, sai suka yi tsammanin Annabi ya je ya biya wata buƙata shi ko wasu al'amuran sa ne. Shine ma'anar fa abta alaina, Annabi sai ya jima ya yi jinkiri bai zo muna ba. Fa khashina an yuqtata dunana, sai muka yi tsoron ka a tai wani abun cutarwa ya samu Annabi tsakaninmu.
Ko wani mai tafiya ya tafi da annabi, ko an samu 'yan garkuwa sun kama annabi. Duna na muna tare da kuma tsakankaninmu ga mu a ce wani abu ya samu annabi, tunda mun ga annabi ya jima bai zo ba. Abu Hurairah sai ke cewa fa fazi'na, sai muka firgita, muka tsorata. Fa qumna, sai muka tashi. Fa kuntu awwala man fazi'a. Abu Hurairah ce ni ne na farko wanda na fara hirgita. Ma'ana shine na farko wanda ya fara tunuwa, ya fara tsorata kan wannan abu, wanda ya tunatar da su kai ho annabi har yanzu bai dawo ba, kan mu shi wani abu ya samu annabi. Shine ma'anar yake cewa fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne na farko wanda na fara hirgita, na fara tsorata dangane da wannan abu. Fa kharajtu, sai muka hito mu duka, abtaghi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna nema annabi. Ina ne annabi yayi? Ka a tai wani abun cutarwa ya samu annabi, kada a tai wani abu ya samu annabi. Hatta ataitu kha'itan lil ansar, har sai da muka zo kan wata gona ta mutanen Madina. Kha'it shine malumai suke cewa gona wadda an ka kewaye ta da katanga, aka yi mata mir, aka sa wata ko grillage ko wani abin kewayewa aka kewaye ta. Shine ma'anar hatta ataitu kha'itan lil ansar, har sai da muka zo wata katanga gona ta mutanen Madina. Wa zakara al haditha bi tawilihi ila qawlihi. Al-imam an-Nawawi yake cewa Abu Huraira ya faɗi maganar da tsawonta, ya faɗi maganar kamar hadisin yana da tsawo. In ka duba Sahih Muslim hadisi mai lamba 202 zaka ga dogon hadisi ne. To shi al-Imam an-Nawawi mahallu shahid yake so ya kama mana maganar da take da dangantaka da babin cikin hadisin, abin da yake da dangantaka da babin, ba tsawon magana yake ba. Me ya faru, me ya faru, me ya faru, ba ruwan mu, shi ba ruwan shi. Abin da yake so ya gwada mana abin da yake da alaka. Annabi dai ya hita daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbansa suka yi tsoron kan wani abin cutarwa ya je ya samu annabi, suka firgita suna nema annabi sallallahu alaihi wasallam cikin daji. Suna zuwa sai suka zo suka iske annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin wata katanga a cikin wata gona wadda aka kewaye. Shine shi wa zakara alhaditha bi tulihi. Abu Huraira ya ambaci hadisin da tsawon sa ila qaulihi, har zuwa fadar maganar Abu Huraira. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina hatta ataitu kha'itan, har sai da suka zo wurin wannan gona sai suka iska annabi, sun iska annabi a cikin wannan gonar. Shine mahallu shahid. Yanzu fa qala Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka iske shi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abu Huraira, idhhab, katahi, faman laqita wara'a hadha al-kha'it, duk wanda ka hadu da shi bayan wannan gonar, bayan wannan jardin, yashhadu an la ilaha illallah, yana mai shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, mustaiqinan, tare da kudurcewa da yaqini, biha qalbuhu, zuciyarsa tana cike da abin da yake faɗi ga bakinsa. Annabi ya ce fa bashirhu bil janna, kai mishi bushara kurum da aljanna, dan aljanna ne. Rawahu Muslim. Kaga aljannan nan sai mu ta ganin ta gata na arha, sai ka ce ma kai kowa dan aljanna ne. In kana sauraron waɗannan hadisai sai kai ta murmushi. Allah ya kai mu gidan aljanna. To annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ka haɗu da shi yana mai tauhidi, yana mai kudurcewa cikin zuciyar shi la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, annabi ya ce fa bashirhu bil janna. Kaga duk wanda zai haɗuwa da shi in dai sahabi ne, in dai musulmi ne a zamanin annabi, cewa dan aljanna ne, saboda sun kudurce hakan. Shine falalar mutuwa da tauhidi, mutuwa da tauhidi. Shi yasa wallahi duk abin da kake yi kakka yarda kai ma Allah shirka. Duk abin da kake yi kakka yarda kai ma Allah shirka, kuma kakka mutu kana mai shirka. Duk mutunan da ya mutu da tauhidi ana sa tsammanin Allah ya shigar da shi aljanna, ko da Allah ya sa shi wuta wani dan lokaci. Abin da muke ta maimaitawa kenan. Kaga sanya rai da shiga aljanna, muna sa ran insha Allah ɗan aljanna ne mu. Allah ka tabbatar mana da haka. Hadisin da al-Imam Muslim ya fitar. Wa an Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr dan As, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi da shi da mahaifinsa. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, yake cewa daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tala qaulallahi azza wa jalla fi Ibrahima. Yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta fadar Allah maɗaukaki mabuwayi a cikin sha'anin Annabi Ibrahim, kuma a cikin suratu Ibrahim. Mi annabi ya karanta shine fadar Annabi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Fadar Annabi Ibrahim alaihi salam da yake cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji, innahunna, lalle su waɗannan gumaka, damiri na komawa ga masu bautar atnam, masu bautar gumaka, lalle su waɗannan gumaka adlalna kathiran minan nas, sun batar da mafi yawancin mutane. Gumaka sun batar da mafi yawancin mutane zamaninsa. Yake kai hamzari wajen Allah, yayi wa'azin, yayi kira, da yawa ba su yi imani da shi ba, saboda yadda gumaka suka yi bautar su yayi ƙarfi a cikin wannan lokaci, a wannan zamanin. Sai yake cewa ya Ubangiji, yana neman al'umma rahama, faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Ubangiji, duk wanda ya bi ni ya amshi kirana to yana tare da ni. Duk wanda ya amshi kirana yana tare da ni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mini bai bi ni ba, to kai Allah ghafurun mai gafara ne, arrahim kun mai jin kai. Yadda annabawa suke tausayin al'ummarsa, suke tausayin al'ummominsu. Kamar wai hamzari ne yake kai ma Allah. Marmakon ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya bi ni to nawa ne, naka ne. Wanda ya saba mini kuma Allah ka shigar da shi wuta tunda bai bi ni ba. Kuma abinda dama Allah ya yi alƙawali kenan, wanda ya saba ma annabi wuta ya ko. To amma saboda tausayin annabawa da suke ma al'ummarsa, shi bai ce haka ba. Sai ya ce ya Ubangiji, lalle gumaka sun batar da mafi yawancin al'umma. Wanda ya bi ni nawa ne, yana tare da ni, amma wanda ya saba mini kai mai gafara ne kuma mai jin kai. Kaga tausayi ko? Wa qaula Isa alaihi salam, da kuma fadar Annabi Isa da yake cewa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Yayin da Allah madaukin sarki zai kira Annabi Isa ranar tashin kiyama, ya ce ya kai Isa, shin kai kacce ma mutananka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka alloli ku biyu koma bayana? Annabi Isa zai ce ya Rabb, ya Ubangiji, in na ce musu ka sani, domin ka san abin da a cikin zuciyata, abin da na yi umarni da shi shine a bauta maka kai kaɗai, ni ban ce su bauta mini, ban ce su bauta mahaifiyata ba. Amma ya Ubangiji, shine ma'anar in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. In ka yi musu azaba bayinka ne, kana da iko kai musu azaba ya Allah. Amma wa in taghfir lahum, idan ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim. In ka ji kansu, kai azizi ne, mabuwayi ne, alhakim kuma mai hikima. Har yanzu dai akwai hikima cikin maganar su ko? Ba su ce ya Allah ba, tunda sun ce ni Allah ne kuma sun yi mini ƙarya, Allah shigar da su wuta, Allah ɗanɗana musu azabarka. A'a, in ka yi musu rahama, in ka yi musu azaba, dama kai mabuwayi ne, kana da azaba kai ma kowa, kana da izini kai ma kowa azaba saboda bayinka ne. In ka yi musu kuma gafara, to ka Allah kai mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan fadar waɗannan annabawa guda biyu. Wannan aya tana cikin suratu Ma'ida. To shi annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam farafa yadaihi, sai shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa guda biyu. Wa qala, sai annabi yake cewa Allahumma ummati, Allahumma ummati, ya Ubangiji al'ummata, ya Ubangiji al'ummata. Wa baka sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hoshi da kuka. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki yake cewa ya Jibrilu, ya kai mala'ika Jibrilu, izhab ila Muhammadin, ka tai zuwa ga annabi Muhammad, tai zuwa inda annabi Muhammad. Wa rabbuka a'lam, Allah shine mafi sanin abin da annabi yake makuka. Fasalhu ma yubkihi, in ka tai ka tambaye shi kukan me yake yi. Kaji dan gata, dan gata Allah ko? Yau kai in ka shekara da kuka sai dai Allah ya ji kanka shi ma rahama, amma baka kai a turo dan ake ba tambayi kake ma kuka. Ka san akwai kulawa a ganka kana hawaye, a turo a ce wani kukan me kake, ka san mutum ya kula da kai ko? To bale Allah madaukin sarki ya turo mala'ika annabi na kuka, Ya ce ya Jibril, ka tai zuwa Annabi Muhammad, ka tai zuwa inda Muhammad, ka tambaye shi ma yubki, kuka me yake yi. Allah shi ya san hukukan da yake yi, amma dan dai a ƙarfafa zancen. Fa atahu Jibrilu, sai annabi mala'ika Jibril ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala. Sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mala'ika Jibril labari na abin da ya sa shi kuka. Wa huwa a'lamu, Allah shine mafi sanin abin da ya sa Annabi kuka. Amma Annabi sai ya ba mala'ika Jibril kukan da yake, al'ummata, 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 al'ummata. Kaga shi bai ce Allah in kaga dama kai musu azaba ba, bayan ka ne, domin kai mai gafara ne. Shi Annabi kurum gafara yake so ai ma al'ummat, babu zancen ai musu azaba. Kukan da yake kenan, kukan al'ummarsa. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya ba Annabi, ya ba Allah labarin abin da Annabi yake ma kuka, tare da cewa Allah shine mafi sanin kukan da Annabi yake. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya Jibrilu, ya kai Jibril, idhhab ila Muhammadin faqul, koma wurin Annabi Muhammad ka ce masa, inna sanurdika fi ummatika, lalle mu za mu yardar maka a cikin al'ummarka, wala nasu'uk, ba za mu munana ma ba, ba za mu bakanta ma ba, ranka ba zai ɓace ba cikin sha'anin al'ummarka. Ma'ana Allah zai ma al'ummarka gafara har sai ka yarda. Lalle inna sanurdika, mu za mu yardar da kai cikin sha'anin al'ummarka, ba za mu munana ma ba. Ma'ana Annabi ba zai gana abin da zai bata mishi da rai ba cikin sha'anin al'umma saran tashin kiyama. Kaga wannan hadisin yana kumshe da ni, yana kumshe da alkhairai da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ta samu gaban Allah ranar tashin kiyama. Kaga sauran annabawan su mi suke yi? Addu'a suke yi Allah ya ma al'umma su rahama. Addu'a suke yi Allah ya azabtar da su, Allah na da ikon ya azabtar da su. Addu'a suke yi akan haka. Amma mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa zai sanya al'ummarsa cikin falala cikin aljanna har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da abin da Allah ya ma wannan al'umma. Wannan falala ce ta annabi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka datar da mu. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala, hadisi daga Mu'adh dan Jabal, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Yake Mu'az yake cewa na kasance a bayan Annabi sallallahu, da radif da kuma arridfan nabi duka ma'anarsa mutunan da a bayan wani akan abun hawa. An gane ko? Kenan shine ce kuntu ridfan nabi, na kasance ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam saman abun hawa, saman shaki ko raƙumi. Ala himarin, kaga sai ce muna saman shaki. Kaga Annabi na hawa shaki ko? Yana saman shaki, Annabi yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Annabi ke cewa ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Ya kai Mu'adh, shin ka san haƙƙin Allah ga bayinsa? Ka san haƙƙin Allah akan bayinsa, zuwa ga bayinsa, haƙƙin da Allah yake da zuwa gare mu? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, da kuma haƙƙin da bayi suke da wurin Allah. Tambaya ce guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh. Qultu, sai Mu'adh yake cewa sai ni ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka fi sani. Allah da manzansa su ne masana. Qala, sai Annabi yake cewa fa inna haqqallahi 'alal ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da wurin bayinsa su ne bayi su bauta ma Allah shi kadai, kasu hada shi da kowa wajen bauta. Kashi hada shi, kan mu hada Allah da kowa wajen bauta. Menene bauta? Eh, an ka ce bauta, ba wai sai ka zo wurin mutum ba kana mai sallah. Kun gane? Shine a ce ka bauta ma wani. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya ma'aikin Allah, ana cewa muna bauta ma mutane ko muna bauta ma wasu, mu ba ma bauta musu. Yake cewa mu ba ma bauta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba suna ba ku umarni ba Abin da ya saba ma Allah kuma ku yi musu da'a. Sai annabi ce ai shi ma bauta ce. Duk wanda zai baka wani umarni abin da haƙƙin Allah ne ya ce ka yi, wallahi in ka yi kai masa bauta. Kaka ɗauka sai ka zo gaban mutum ka duka kaya mai sallah, kaka ce sai ka duka ƙarƙashin gumuka kai, a'a, akwai wasu abubuwa waɗanda suna daga cikin shirka kuma rashin sanin tauhidi sai shi ja mu yi su ba mu sani ba, wanda ba mamaki gobe mu yi bayani kansu. Za mu buɗe sabon karatu na littafi na aqida. Ko da baka bauta ma gumki ba, ka zo wajen mutumin da yake matacce ne, kana neman agajinsa, abinda Allah kaɗai ne ya iya yi, ka nemi agaji wajen matacce, ka haɗa Allah da wani, ka nemi abinda babu wanda ya shi sai Allah a wajensa. Ka nemi ya tsare ka daga faɗawa wajen wata halaka ko wata cuta, mutumin da ya mutu wanda shi ya kamata ya nemi agajinka kuma shi ke da buƙatuwa gare ka wurin shi, amma yanzu kai ka zo wajen matacce kana neman amfani wajen shi, ko kana neman ya amfanar da kai wani abu, ko ya kare ka daga wata cuta, abinda Allah kaɗai ne ya iya yinsa, kaga ka haɗa Allah da wani. Wannan shine ake kira shirka, kuma bauta ce ta abinda yake Allah kaɗai ne ya iya yinsa. Kuna fahimta? To falala mutum ya mutu da tauhidi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Shi yasa ba wai sai ka bauta ma gumki ba, shi kaɗai ne ka bauta, ka haɗa Allah da wani. A'a, duk wani abu da za ka yi wanda za a baka umarni ko ka nemi agaji wajen Allah, wajen wani Allah, ko amfani abin da Allah kaɗai ne zai kawo wannan amfani, ka neme shi wajen wani, ko mai rai ne ko matacce, ka haɗa Allah da wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin ka san haƙƙin Allah akan ka? Shine ka bauta ma Allah shi kaɗai, kaka haɗa shi da kowa cikin bauta. Shine haƙƙin da Allah yake da wajen bayi. Ma'anar maganar kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Shi kuma haƙƙin da bayi suke da wurin Allah shine duk wanda bai hada Allah da wani ba, to Allah ba zai mishi azaba ba. Kun fahimci ma'anar? Haƙoƙi ne guda biyu: haƙƙin da muke da wurin Allah da kuma haƙƙin da Allah yake da wurin mu. Haƙƙin da Allah yake da wurin mu shine mu bauta mishi shi kaɗai, kan mu haɗa shi da kowa cikin bauta. Haƙƙin da kuma Allah ya ɗora ma kansa cikin ganin damarsa, ba wai mu muka tilasta shi ba, haƙƙi Allah ne ya ga dama ya ɗora ma kansa wannan haƙƙi. Shi kuma duk wanda ya mutu da tauhidi, wanda ya mutu bai shirka, Allah ba zai masa azaba ba. Fa qultu, lokacin da Mu'adh ya ji wannan magana, su biyu ne da shi da Annabi, sai ni ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, afala ubashirun nasa, ba zan ta yin faɗa ma mutane ba cewa duk wanda ya mutu bai taɓa haɗa Allah da wani ba, ko ya mutu da tauhidi, Allah ba zai mishi azaba ba, in ta yin faɗa ma mutane wannan? Qala, sai Annabi ke cewa, la la tubashshirhum, kaka faɗa musu wannan bushara, kaka musu wannan bushara. Fayattakilu, za su dogara da tauhidin nan, za su samu rauni, za su dogara kurum kalmar shahadar nan, aikin da ake na addini za su daina. Annabi ce kaka faɗa musu. Mun karanta wannan ma'anar baya. To kaga yanzu dole a faɗa ma mutane, in dai ka mutu da tauhidi, Allah ba zai ma azaba ba. To musamman kuma a ce ga ƙarin ɗore ayyuka alkhairi, sai dai in ka mutu da haƙoƙin mutane a hannunka, in ka mutu da cin amana, ka mutu da ƙarya, ka mutu da ƙazafi, da giba, da annamimanci, waɗannan kuma wasu nau'uka ne na uquba da Allah zai maka na sakamako na hidda aikin alkhairin da kai a biya waɗanda ka ci amana su ko ka zalunce su a nan duniya, saboda Allah bai zalunci. Duk da kwanakin nan mun ta samun tambayoyi da ƴan uwa suke ta turowa, ko wata tattaunawa ce da aka samu ga wasu ƴan uwa suka yi wata magana cewa Allah na yayi haƙƙin bayi. Wannan kaga kuskure ne. Allah yana da iko ya yaye haƙƙin wani in ya ga dama, amma Allah ya ɗora ma kansa cewa duk mutumin da yayi zalunci sai ya biya haƙƙin wanda ya zalunta. Haka Allah ya tsara rayuwarsa, haka afwan Allah ya tsara rayuwar mutane. Ba za ka cin amanar wani ba, ko ka zalunce shi, ko ka ci haƙƙin shi, ka ce Allah shi gafarta ma. A'a, Allah yana da ikon shi haka. Amma cikin kaddarawa Ubangiji, kamar da Allah ya kaddara ma gangar jiki ba za ta rayu ba sai ta sha ruwa, ta ci abinci, Allah yana da ikon ka rayu baka ci ba, baka sha ba, kuma ka rayu.
Amma Allah cikin kaddarawa sai ya kaddara sai an ci an sha ake rayuwa. To haka Allah ya kaddara cewa duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya hidda mishi haƙƙin shi a ranar tashin kiyama. Haka Allah ya kaddara ma kansa. Allah ka gafarta mana. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa. Wa an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, hadisi daga Bara ibn Azib, yardar Allah ta tabbata a gare su, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: al-muslimu idha su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Yake cewa musulmi shine al-muslimu idha su'ila, musulmi idan aka tambaye shi fil qabri, a cikin kabarinsa, yashhadu an la ilaha illallah, ya shaida cewa, zai shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Fadhalika qawluhu ta'ala. Al-imam an-Nawawi ke cewa wannan shine fadar Allah madaukin sarki in shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Allah zai tabbatar da masu imani da tabbatattan magana fil hayati dunya, a nan cikin rayuwar duniya, wa fil akhirah, haka kuma Allah zai tabbatar da su wajen ba da amsa a ranar tashin kiyama, ko kuma ce a cikin kabari. To menene ma'anar wannan hadisi? Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, yana da alaka da babin mu ko? Ma'anarsa kamar wannan hadisi yana nuna mana cewa duk musulmi in an zo cikin kabari aka tambaye shi, in dai ya mutu da tauhidi, zai amsa tambayar da za a mishi ta tauhidi. In kuka duba ma'anar hadisin kenan, saboda cewa ya al-muslimu idza su'ila, kaga ba a ce mumuni ba. Kenan musulmi zai amsa. Wane ne musulmi? Ina tambaya, wa ke kira musulmi? Eh, wanda ya furta kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah. Eh, kai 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 kai, ina tambaya wane ne musulmi? Kuma na aidu musulmai ne ko? Wane ne musulmi? Eh, a'a, wannan hadisi ai yana ƙara tabbatarwa ne. Eh, kenan wanda ke cutar da musulmai ƴan uwansu ba musulmai ne ba, ba musulmi ne ba. Shi wannan taukidi ne, yana ƙarfafawa ne.
Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama da Allah sallallahu da annabawa da
A taƙaice, wanda ake ce ma musulmi, kuma ita ce hanyar da za a shigo musulunci, shine mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan sai sauran abubuwa su biyu ba daga cikin sharuɗan musuluncin. Kun fahimci abun? Kenan akwai sharuɗan musuluncin za su biyu baya, amma ƙofa ta shiga musulunci shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To a taƙaice annabi ya ce al-muslimu, shi musulmi, idza su'ila fil qabri, yayin da aka tambaye shi cikin kabari, ya shahadu Allah ilaha illallah, ya shaida cewa la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya shaida. Sai ya kawo mana fadar Allah madaukakin sarki da Allah ke cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da masu imani bil qawli thabiti, da tabbatattan magana a duniya da lahira. Ma'anarsa shine mutumin da ya mutu da tauhidi, in an zo cikin kabari aka yi masa tambaya, to Allah zai tabbatar da shi wajen ba da amsa. Wai ma'anar mutum ya mutu da tauhidi ake nuna mana cikin wannan hadisi. Ai wanda ya mutu da tauhidi ya mutu a musulunci. Duk wanda ya mutu da tauhidi ya mutu a musulunci, ko da mashayin giya ne, ko da mazinaci ne, in dai ya mutu da tauhidi to ya mutu a cikin musulunci. To in dai kana da tauhidi kan mutu, to idan an zo cikin kabari an kai ma tambaya ta cewa man rabbuka, Tambayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kowane musulmi in ya mutu cikin kabari sai an masa tambayoyi, sai waɗanda Allah madaukin sarki ya musu rahama ba za a yi musu waɗannan tambayoyin ba. To shi musulmi in an tambaye shi a cikin kabari, Allah zai ba shi ikon ba da amsa in dai ya mutu da tauhidi. Amma in ka mutu a matsayin mushriki, ko da kana sallah, domin magana ta ta baya da na faɗa, ba sallah bace kadai ke nuna cewa musulmi ne fa. Kuna fahimta? Ba wai dan kana sallah ba, kana azumi, kana zakka, kana hajji, shi ke nuna cewa wannan rukuni ne. An gane ko? Wasu rukunai ne na musuluncin, amma ba su ne kadai musuluncin ba. Akwai mutumin da yake sallah, yana azumi, yana zakka, amma ba musulmi ne ba. Gaza abin da yake cikin abin nan yanayin shi, ƙudurcewar da yi, abin da kuma ya warware mishi musuluncin menene? Wasu ayyuka da yake aikatawa. Kuna fahimta? Ko da kana sallah, kana azumi, in dai kana shirka, ba matsayin musulmi kake ba. Amma a zahiri za mu ce wani musulmi ne, abin da muke gani a bayyane. Amma in dai kana shirka, a zahiri zaka tashi cikin waɗanda ba musulmai ba. To shi musulmi in dai ya mutu da tauhidi, ko mu ce wanda ya mutu akan musulunci, to in an zo cikin kabari za a yi mishi tambaya. To Allah madaukin sarki yake cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da masu imani. Duk da cewa an ce an kira nan ga lafazin yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da masu imani wajen ba da amsa daidai. To ana nufin hatta musulmi wanda ya mutu da tauhidi, in an zo za a mishi tambaya. Tunda an samo hadisi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya ma'aikin Allah, saboda yanayi da firgici na kabari, mutum ya shiga cikin wani yanayi da bai taba shiga ba, bai taba ganin shi ba, kuma sannan ga mala'iku sun zo ma mutum, bai taba ganin mala'iku ba. Karo na biyu da mutum zai ganin mala'iku, karo na farko yayin zaran rai, na biyu kuma yayin da za a zo a mishi tambaya. Sahabbai suke cewa ya ma'aikin Allah, ai mutum zai firgita, tambayoyin da za a yi masa koda ya san su ma ba zai iya ba da amsa ba. Zaka ga wani mai gaskiya yana da gaskiya, saboda hirgici ana mai tambaya sai ka tambayar da ya sani ma ba zai iya ba da ta ba. Saboda me? Saboda hirgici. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai ce wa yudillu Allahu adh-dhalimin. Allah zai tabbatar da masu imani, wanda ya mutu da tauhidi, Allah zai bashi ƙarfin hali da ƙoƙari da juriya, sai kaga duk tambayar da za a mai zai ba da amsa. Amma wanda yake azzalumi, wanda ya mutu bai mutu da tauhidi ba, wanda ya mutu a kafirci, ko da ya san tambayoyin da za a masa, Allah zai batar da shi, Allah zai rikitar da shi. Shine wa yudillu Allahu adh-dhalimi. Allah zai batar da, zai hirgitar da, zai rudar da azzalumi, wanda ya mutu da kafirci, wanda ya mutu ba akan musulunci ba. Duk tambayar da za a mai zai ce la adari, la adari, bai sani ba, bai sani ba. Shi yasa suke cewa irin waɗannan tambayoyi da za a mutum cikin kabari ba wai sanin su ba ne ba. Kun san da za a samu irin tsohin nan da ke masu bara, wanda suke ce ma micece ake kiran iza matal abdu ko menene suke ce mata, suna zuwa suna bara, sai ana zuwa ana karantar da tsohin mukakanni tambayoyin da za a yi mutum cikin kabari, duk sai mutum shi harrace su. In an tambaye ka cikin kabari ga duk ka san su, amma wallahi in baka bi Allah ba, kana zuwa duk sai ka rikici, ba za ka yi ba da amsa ba. Ko da ka san su, ba sanin su ba ne ke sa a ba da amsa daidai, sannan kuma ba jahiltar su ba ne zai sa ka kasa ba da amsa. A'a, aikin ka ne da imanin ka da musuluncin da ka mutu akai shine Allah zai karfafe ka wajen ba da amsa daidai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi musulmi idan ya mutu, idan aka tambaye shi cikin kabari, to Allah zai ƙarfafa mutumin da ya mutu akan tauhidi wajen ba da amsa daidai. Shine yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. Allah zai tabbatar da masu imani da tabbatattan magana a rayuwar duniya, ma'ana za su mutu akan tauhidi. Wa fil akhirah, a cikin kabari kuma in an yi musu tambaya za su ba da amsa daidai. Kun fahimci maganar ayar? Yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da masu imani bil qawli sabiti, da tabbatattan magana. Tabbatattan magana shine mutun ya mutu da tauhidi fi duniya, a nan duniya ka mutu da tauhidi. Nan wa fil akhirah, tabbatuwar da mutum zai yi shine yayin da aka zo cikin kabari ana masa tambaya, zai tabbatu wajen ba da amsa. Allah ka samu iya ba da amsoshin da za a muna a cikin kabari. Allah ka gafarta muna, Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi.
Anan za mu dakata. Abinda muka karanta ne daidai, Allah shi amfane mu da shi. Abinda muka faɗi na kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Insha Allah. To Allah madaukin sarki ya fidda waɗannan bayan Allah. ‘Yan uwa suke neman addu'a da cewa an yi kidnapping ɗin ɗan uwansu. An san kidnapping ko? Wannan lafazi duk da cewa Ingilishi ne ai na Najeriya, amma duk ya game, babu wanda bai san ma'ana kidnapping ba ko? Yana an yi garkuwa da ‘yan uwansu, suna neman a taya su addu'a Allah madaukin sarki ya kuɓutar da waɗannan ‘yan uwa. Muna roƙonka Allah madaukin sarki, waɗannan mutanen da aka tsare ‘yan uwansu, Allah ka fitar da ‘yan uwansu daga cikin wannan tsarewar da aka yi musu. Allah ka fidda su, kuma Allah ka kare al'ummar musulmai ga fadawa cikin wannan hadari da fadawa cikin wannan halaka. Allah ka fidda waɗannan ‘yan uwa daga cikin wannan kangi. Allah ka fitar da su ba tare da sun biya ma ko dala ba. Allah madaukin sarki ka kare al'ummar musulmai. Kamar yadda aka faɗi, insha Allah gobe za mu buɗe karatun littafi na tauhidi, wanda insha Allah dan uwa Dr. Abbas zai ci gaba da karatun wannan littafi, wanda zai kasance insha Allah a kowace Talata. Kenan gobe in Allah ya za a buɗe karatun wannan littafi na aqida. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya samu amfana da wannan karatu da za a fara, kuma Allah ya sa ya zamanto sanadi na ɗaukaka addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.